الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 6 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 22 ga watan Mai, shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 94 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin A ƙa'idar Shi'a al-Isnai Ashariya, Su'alun wa Jawabun, wallafan Abdulrahman bin Sa'ad ash-Shathari. Allah Maɗaukakin Sarki mai sakayya da alkhairi. A yau za mu tashi tambaya ta 26, ita ce: hal yujadu fil mazhabi shi'i al-istilah al-ma'ruf fi taqsim al-hadith ila sahih ila sahihin wa hasanin wa da'if kama huwa inda ahli sunna? Mala yake cewa, shin a cikin mazhabin Shi'a suna da istilahin da a cikin mazhabin Ahlus Sunna yake dangane da abin da ya shafi karkasuwan hadisi, a ce akwai hadisin da yake hasan, akwai hadisin da yake sahihi, akwai kuma wanda yake da'ifi? 'Yan Shi'a suna da wannan karatunsu, kama huwa inda Ahlus Sunna, kama yadda yake a wurin Ahlus Sunna wal Jama'a? Suna da wannan. Sai ce inna ma huwa mustahadathun, wannan sabon abu ne a wurin wa? A wurin 'yan Shi'a sabon abu ne, ba san shi ba, mustahadas. Wa sababu zalika, abin da ya sababar da cewa ba su da wannan karkasuwa, kama ya tarifon, kama yadda su da kansu da malamansu suka yi furuci da haka, shine walƙa'ida fi zikirihi dab'u ta'ayyir al'amma lishi'a bi anna ahadithihim ghayr mu'an'ana bal manqula min usul qudama'ihim. Malai yake cewa ƙa'ida fi zikirhi, abin da ya sa suka ambace shi sai ka ce shine as-sanad. Shi a ba su da isnadi, ballantana a ce an bibiyi wannan isnadi an gano sahihi ne ko hasan ne ko da'ifi ne. Ƙa'ida a cikin addinin Shi'a shine izasta hasanna ra'ayan ja'alnahu hadisan. Idan wata magana ta burge su ko, to kawai ya zama hadisi. An gane? Na daɗe ina ma Ahlus Sunna, musamman salafiyun, faɗakarwa da cewa ku daina ɗaukar ra'ayoyinku da fahimtanku da abin da kuke so na rayuwa ku riga ƙaƙaba shi a cikin addininku da addinan mutane. Tsaro wannan shi'anci ne. Abin da ya sa maka riƙa samun matsaloli da wasu mashirmantan cikinsu, kuma daga baya ni ne na ba su uzuri, shine gaskiyan al'amari su sam sam ba su san aƙida ba ne. Harkan aƙida ba harkansu ba ne, wallahi ba su santa ba, ballantana san usul aqaid ɗin. Mun karanta da ku a baya, akwai abin da za a ce wane ɗan aƙida kaza ne, Akwai kuma wanda za a ce yana da naz'a kaza, naz'a khawarijiya, naz'a shi'iyya, naz'a jahamiya. Kun gano wannan? To ire-iren waɗannan ustazan, kun ga wancan naza'at ita ke jin su. Yanzu yanzu nan za a zauna kawai a fitar da wani shawara. Jama'a, shawaran nan an ƙi bin Kur'ani, an ƙi bin sunna, a tantance ya fassarar malaman farko yake akan wannan. Wannan abin kawai yana suna son shi yi masu daidai, kawai sai a zartar. Wannan shi'anci ne, wallahi al'adun shi'anci ne. Tun matsala ta so ka kaman wannan, sai an nemi mai Kur'ani da hadisi suka ce a bisa fassarar magabata. Mu ko matsalan mu ko duk yadda ke ganin wai wani na da kima, yana da daraja, bai ba kai Allah da annabi ba. Wallahi duk wanda ya zo da magana, kowaye za mu saba mashi. In na ce maka kowaye, kaka ce haddawa ne, shi ne ba na farko wanda zan fara saba ma, in dai shi ba Allah ba ne, in shi ba annabi ba ne. Duk matsala in ta taso, to a tsaya kawo alkitabu wa sunna. Matsalan mu da mafi yawancin ustazai, kamar yadda na zarge su ba su san aƙida ba, na zarge su kuma ba su san ƙur'ani ba. Saboda wallahi jama'a, mafi yawancinsu ba su haddace ƙur'ani ba. Shine maganan gaskiya, ba su haddace ƙur'ani ba. Wannan yasa idan matsala ta taso, ba su da haddan da za ta tuno masu Allah fa ya ce kaza a wuri kaza. Kuma kalli yawan Alkur'ani, tasowa matsalan nan a wurin su ta gaugawa, sai an ji an dinga falla Kur'ani ana karanta an gano wurin. Waɗanda suka yi hadda a cikinsu, su kuma ba su san ma'anan maganan Allah ba. Tarin haddan ne ba ilimin fassara, mai ilimin fassaran shi kuma bai da haddan. Dole ne wanda ya san Alkur'anin ya laushi a cikin shi, idan aka ce ana zama tare da shi ana tattaunawa, jama'a za ta samun tufka da warwara. Sau da za a ce kullum akan ra'ayin wani ake tafiya. Sau da matsala na tasowa, shi nan da na zai fisgo aya, sau da ya santa ya iya ta, kuma zai fassara, kuma bayan da aka iya, dole taron zai zama kamar shi ake ma. Nan da nan zai fisgo hadisai saboda ya san su. Ana zuwa da wani ra'ayi, zai ce aƙida kaza ce fa wannan, kuma zai kawo bayani da littafi, kuma aka duba za a gani. To sai ya zama zaman da taron da ake shi fa ake ma. Za a riƙa tashi da ra'ayin shi ne. In so miliyan za a yi, to ko so miliyan ra'ayin da yake so shi za a bi. Kun gano wannan da kyau ko? Saboda su waɗannan ko wallahi malam ba su cancanta ba ne. Kun gano wannan da kyau ko? An samu matsala ne. To matsalan Shi'a ko shine su ba sa bin nassi da isnadi. Kawai idza hasanna ra'ayan, kawai ja'alnahu hadisan. Ra'ayi yana masu da kyau, kawai shikenan sai zartar. Malam, mutumin da ya san zai mutu za a yi mai hisabi, zai ci gaba da wannan abu? Har kullum mutane ganin suke ta wannan ba wani abu ba ne. Kai da baka san waye Allah ba kenan. Kai da baka san waye Allah ba. Bayan da za a yi nassi ya ce kaza, wai kiri-kiri rai ya ɓaci ko rai na so a yi wannan abin. Ala ya zunnu ula'ika annahum mab'uthuna liyawmin azim. In tsammani suke akwai kiyama, wannan abu ma ba za a yi ba. Ina yin waɗannan maganganun, amma mutane suna ganin kamar a'a, wai muna yi ne saboda mu hana wasu malanta. Ba za ka hana shi malanta, saboda malanta level level ce ai. Akwai wanda duk yanda ka ce malanta, wallahi bai wuce karantar islamiyya ba. Duk yanda yake son malanta, in ku ya tsallake islamiyyar nan kotu sai ta kunna shi. Akwai malantar mutum da bai toce kawai ya tsaya ya riƙe alli ya aji ba, yana shiga harkan wa'azi sai ta kunna shi. Wanda shi kuma harkan shi ya riƙe laspika ne na wa'azi, yana kama alli sai ta nuna shi. Isa malanta matsayi matsayi ne. Akwai wanda kuma shi Allah ya taimake shi, duk wanda ya cafa sai ga yadda kasan nan ya kware. Amma ustazai suna da problem. Kun gano wannan? Kuma in ne magana sai je sai su tunzura sakarkarin da ke tare da su cewa kun ji abin da ya ce, sai a juya magana. Shi kuma jahili ya rena Qur'ani, to malamin shi ma bai iya ba, ballantana shi.
In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ba za su yi ba. Qur'ani ya ce al'amari na zuwa masu na aminci ko tsoro kawai a za'u bihi, sai su ta aikin ya maɗiɗi da shi. Sai ce walau rudduhu ila rasul, da za su dawo da maganan zuwa ga annabi da ulul amri minhum, la'alimahu alladhina yastanbitunahu min, da malaman da suka kware na istinbadin alkitabu suna da su masu bayani. Shi yasa a matakin farko, Allah, kafin mutum ya shiga harkar malanta, to ya samu ya san Qur'ani, ya haddace shi in so samu ne, ya san hadisan nan ya haddace su, sannan a koyar da shi ilimin aƙida da usulul aqaid din. In ba haka ba, wallahi zai zo yana da'awan yana karantar da sunna, banda tsantsan bid'a da mugayen aƙidu ba abin da yake karantarwa. To Shi'a ba su da isnadi, su idan ra'ayi ya burge su kawai hadisi ne, su suna bin kansu ne. To shine sai suke cewa an ƙirƙiri ƙa'idan kawo hadisan ne daf'a ta'ayyiril amma, domin su tunkuɗe ma kansu kan jahilai su zarge su. Su waye jahilai? Ahlus sunnati wal jama'a. Kawai sun ɗauko ne don kar zargi ya zo. Kalan Nuri Tabrisi, ɗaya daga cikin hamshaƙen malamansu mai suna Annuri a Tabrisi, ya ce mazhabul amma alladina sammau anfusahum bi ahli sunna wal jama'a, wai manhajin ammatul ammawa, ko mu ne ammawa ahli sunna, wanda suka raɗa ma kan sunan ahli sunna. To ta dalilin su ne yasa kawai suka yi da akwai wani hadisi sahihi ko wani da'ifi. Ka duba Fasl Khitab fi isbat tahrifi kitabi Rabbil Arbab, a shafi na 28, taba'atu thalitha, a nan ya faɗi wannan magana. To ita ma kanta wannan abun ko wallahi a cikin ahalus sunna akwai masu yin shi, shi ma shi an ci ne. Shine kawai tsoron zargin mutanen gari, sai a taro jama'a, sai a masa barbaran tunani, ƙarya da gaskiya a gaya masu, sai a sake su. Abin da Shi'a suke yi ne wannan, shi'anci ne. Ahalus sunna baya haka. Shi ahalus sunna duk abin da zai yi da dalili da hujja yake yin shi, kuma bisa ka'idan alkitabu wa sunna ala fahmi salafil umma. Haka ahalus sunna yake. Ko me yi, ahalus sunna ba sa kiran taro haka siddan ba taron da yake gudanuwa harkan addini ba. Kawai ce lokaci yayi, duk lokaci kaza ku tare za yi muku jawabi, mutane su taru kawai su watse. Wannan Zakzakiya ce ai. Zakzaky na koya ma wani karatu ne? Amma in lokaci bai taro mutane cika garin nan kawai masu jawabi su watse, ya ahli suna za su kuma suna wannan? Shi'anci ne. Idan da za ka gaya ma ahalus sunna wannan abin da suke shi'anci ne, kuma faɗa za ku yi. A aƙidan ahalus sunna, malami kashi 99.9 karantarwa yake yi. A cikin karantarwar ne yake tsige lokaci sai ɗan yi jawabai 'yan takaitattu. Ba ka zauna ba iya karantar da kowa komi, kuma ya zama tuwai lokaci kaza kana da jawabi cikin jama'a. Me bambancin ka da Shek Zakzaky? Shi'anci ne. Sai ga abin da suke cewa saboda amawa suna gudun zagi da zargin mutanen gari, sai su sa aƙidan shi'a ba ku sani ba. Kuma ƙiri-ƙiri wannan magana ce wai kai ka san sunna, wai kai shuru, ko saboda kada wani ya ƙorafi. Ba ka san mu ba ne. Mala ya ce dab'u ta'ayyiril amma, suna gudun zargin ammawa li shi'a, wani kasa zargi shi'a bi anna ahadisihim ghayr mu'an'ana, wai hadisansu ba isnadi, shine suke nufi da an ana, an fulan, an fulan, an fulan. Kawai sai aka kirkiri isnadan, kawai sai aka cuccusa. Bal manqula min usulihim, min usuli qudama'ihim, wai ita wannan kawai sun ɗauko ne daga abin da magabatansu suka ambata. Shikenan kawai an tsaya. Duk wanda yake kan wannan aƙidan kawai sai dai bi shi, mabiyi ne kamar Kirista. Ba dama kai magana, duk abin da aka faɗa ma to sai dai ka ce sam'an wa ta'atan, an fa gama kenan. Baka isa ka ce gazance ga magana. Kana faɗin magana ka shiga uku, ka saba mai imami. Wannan ma shi yanci ne.
Duk wanda ya magana ba gane ba, ka fito fili ka faɗa kuma ka samu daman kare kanka. Wannan shine Ahlus Sunna wal Jama'a. Sanda Abdullahi dan Ubayy dan Salul suka ware suka ci zarafin Annabi da sahabbai, da sahabi ya zo ya gaya ma Annabi abin da ya faru, Annabi bai yanke hukuncin komai ba sai da ya kira shi. Ka faɗa? Ya ce ƙarya yake man, ban faɗa ba. Ita tashi ka tafi, ce ka gani ko ka kai mai ƙarya. Kwana 2 wannan sahabi ya kasa fitowa daidai da ƙofar gidan shi, to da ya shiga damuwa, ana ta hantarin shi a gari cewa ya yi ma Abdullahi ɗan Ubayyi ƙazafi. Kawai sai ga suratul Munafiquna ta sauka, ta fallasa asirin abin da suka yi duka. Annabi ya aika aka kira shi, aka ce ka ji gaskiyanka ta bayyana. Yasa Ahlus Sunna yana haƙuri da jarabawa, yana haƙuri da fitina, yana haƙuri da rashin fahimta har zuwa lokacin da ƙila za a gane kuma a fahimta. Wanda kaga ya gajen haƙuri irin wannan ko shi kuma yana da naz'a khawarijiya. Ba khawariji bai da haƙuri sam, duk abin da ya taso kawai a yadda wuce yanzu yanzu. To kaga za mu ta samun karo da mutane iri-iri. Wani zai ce to mala ya kamata a yi marmaza a kaza, sai mu ce ba za mu yi ba. Bisan kai jinin khawarijanci ke janka. An gano wannan? Shi kuma wani sai ce a ɗan miƙe ma ɗan yi ƙoƙari kar a yi, a zauna kawai tuɓus. To shi kuma wannan jinin murji'anci shi ke jin shi. Kaga wani ya ce a rabu da su, kowa ya abu a wani a bar rabu da shi. Kai kuma jinin jabariyanci ke janka. Duk waɗannan aƙidin ba sai an muku bayanin su tsaf, kun san yadda suke. Shi za kuke ganin ɗan tsaikon da muka samu a cikin karatunmu na Sharhu Risalatu Tadmuriya, 'yan bid'an garin nan daɗi suka riƙa ji, daɗi kamar goro ya samu mata, saboda suna da yaƙinin an fa kai su ƙasa. Duk wani aƙidansu muna faɗin kaza in ka ji to ga aƙidan, kaza in ka gani to ga kaza. Ni na san abin da nake fuskanta cikin wayoyina akan wannan karatun wannan littafin, don ba ku san me ke ciki ba ne. Ku kuna ganin kuna da aƙida mai kyau, ana faɗi ba kwa damuwa. Su ji suke kamar su haɗiye zuciyarsu su mutu. Kaka karatu ne ake cikin lalama da lumana, ba sun san me ke ciki. Allah shi kyauta. Wal istilahul jadid muwafiqun li itiqadil amma. Irin wannan istilahi na kaza sahihi, da'ifi, hasan, wai istilahi ne na gama garin mutane, ji Shi'a. Wastilahin bal huwa ma'khuzun min kutubihim. Shi istilahin nan daga littafan suka ɗauko, su kuma hadisansu daga imaman suka ɗauko. Tambayan da za mu, imamin ne ya gaya maka shekara 1000 da ya wuce? Ta ina ya zo maka? Jahilin banza, jahilin wofi. Ta ina ya zo maka? Kama huwa zahirun bitatabbu. Suka ce kamar yadda ai zahiri ne, in ka bibiya abin za a gani ai kawai a cikin littafai suke ɗaukowa. Amma a cikin littafai da suka ɗauko, kai naka ba a littafi yake ba. Zo ka gaya mana ya aka yi tabbata imamin ka ne ya faɗi, ba wani ne ya ƙaga ya rubuta ba. Ta wata hanya za ka gano wannan? To kaga Shi'a ba su da isnadi kwata-kwata. Daga bayan da suka ƙirƙiri wannan, kaji an ce ya inganta ko bai inganta ba. Kaji wai gudun suka da zargin Ahlus Sunna. Ma'ana zalika annahum la miqyasa lahum fi ma'rifatil ahadith as-sihha wa da'afan. Su ba su da ma'auni da suke gwada hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Wa anna hadhihi al-maqayis suriyatun la haqiqata laha. In ma kaga Shi'a da ma'aunin, to bai da hakika, kawai suran ne aka gaya maka, kawai dodon gona ne, dodo rido ne, kamar labarin fatalwa ne, ba wani hakika, kawai za a ce maka gashi. Wal maqsadu minha daf'un naqd ahli sunna. Abin da yasa suka yi wannan wai domin tunkuɗe naƙadin da ahli sunna za su yi masu, bi anna ahadithahum la isnada laha, cewa isnadin Shi'a ba su da isnadi, wa annahum la ya'rifuna sahihan min saqimiha, kuma su ba su iya gane hadisin da ya inganta da kuma wanda bai inganta ba. Kaji kawai saboda tsoron zargi. To wannan addinin na 'yan ta'adda za ka shiga, wanda addini kawai ƙiri da kanka, zaɓi da kanka, faɗi me kake so. Yasa katu na gaba za mu tashi tambaya na gaba da za ku zo ku ji tufka da warwara cikin al'amarin wannan addini na Shi'a. Allah madaukin sarki ya kyauta. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.